Kotu ta yanke wa ɗan sanda hukuncin kisa kan laifin kashe lauya a Legas. Kimanin mutum 30 ne suka mutu a zabtarewar ƙasa a Kamaru. Fargaba da rusa gidaje sun raba mutum 123,000 da muhallansu. Matasa a jihar Zamfara sun samu horo na musamman kan manhajar Wikipedia. Amurka ta fara matsar da jiragen yaƙi kusa da Isra'ila bayan harin Hamas. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar Saka ba zai buga wa Ingila wasa da Australia da Italiya ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Babbar kotun jihar Legas ta samu wani mataimakin sufritandan da aka dakatar daga aiki da laifi, inda ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda hallaka wata lauya mazauniyar birnin Legas. Mai shari'a Ibironke Harrison ta cimma matsayin cewa masu shigar da ƙara, wato gwamnatin jihar Legas, sun tabbatar da hujja ta yankan shakku akan mutumin da ta samu da laifi, wato ASP Bandi. Alƙaliyar ta faɗa cewa kotu ta samu wanda aka yi ƙara da laifi akan tuhuma ɗaya ta aikata laifin kisa, kuma za a rataye shi ta wuya har sai ya mutu. A ranar 16 ga watan Janairu ne dai gwamnatin jihar Legas ta gurfanar da Bandi a gaban kotu saboda harbin lauya mai juna biyu 'yar shekara 41, Barista Omobolanle Rahim, a shingen bincike na Aja ranar 25 ga watan Disamban 2022. Adadin mutanen da suka mutu sanadin zabtarewar ƙasa ranar Lahadi a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, ya ƙaru zuwa mutum 30, yayin da ƙarin mutane 17 suka samu raunuka. Ministan cikin gida Kamaru, wanda ya je wurin da abin ya faru don ganin irin ɓarnar da aka yi ne ya sanar da haka. Gidaje da dama a Bankolo, wata unguwa ta masu ƙaramin ƙarfi, sun ruguje sun zama ɓaraguzai bayan wani ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Haka kuma akwai fargabar cewa kimanin mutane ne gine-ginen suka rubta da su, kuma har yanzu ba a kai ga gano su ba. Ministan ya ƙara da cewa sun sanya ƙarin ayarin mutane waɗanda za su ci gaba da aiki tsawon rana don gano mutanen da suka maƙale a cikin ɓaraguzan gine-ginen. Daga cikin waɗanda aka kuɓutar dai har da jariri ɗan wata 3. Hukumomi sun buƙaci mazauna unguwar, wadda ake ɗaukar matsayin yanki mafi hatsari, da su fice daga yankin daga cikinta saboda fargabar da ake samu ta ƙaruwar waɗanda zabtarewar za ta hallaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum 123,538 ne aka raba da gidajensu a Gaza, akasari saboda fargaba da damuwa akan tsaron rayuwa da ruguza musu gidaje. Ofishin babban jami'in ayyukan jin ƙai ya ƙara da cewa mutum 73,000 ne suka je makarantu don samun mafaka. Mai magana da yawun hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Adnan Abu Hassan, ya ce akwai tsammanin adadin zai iya ƙaruwa. Akwai mutum miliyan 2.5 da ke rayuwa a Gaza gabanin gabatar da hare-haren na ranar Asabar na ramuwa, kuma Isra'ila ta yi gargaɗin cewa mutane su bar yankunan domin a cewarta tana dab da kai hare-haren ko'ina a kowane lokaci.
Wasu matasa da ke tu'ammali da kafafen sada zumunta a Zamfara sun samu horo na musamman na kwanaki 2 kan hanyoyin amfani da manhajar Wikipedia. Matasan da suka haɗar da maza da mata sun samu horon ne a Kwalejin Kimiyya ta Gwamnatin Tarayya FCET a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi. Wakilin tashar Fara'a TV a Gusau ya ruwaito cewa horon ya samu halartar matasa da dama, kuma matasa sun nuna jin daɗinsu da godiyarsu ga jami'an da suka shirya gudanar da horon. Da yake ƙarin bayani game da bayar da shirin horon, Mallam Yusuf Sa'ad Mahuta da ke zaman babban jami'in tawagar ya ce matuƙar waɗanda suka karɓi horon suka mayar da himma da kuma amfani da ababen da suka koya, to babu ko shakka za su amfana kuma su amfanar da al'umma a ƙarƙashin manhajar ta Wikipedia. A ƙarshen kammala bayar da horon dai an raba takardun shaidar samun horo wato certificate ga dukkanin waɗanda suka halarci ba da horon. Kazalika mahalarta taron sun yi godiya ga jami'an tare da addu'ar Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Amurka ta ce tana matsar da jiragen yaƙin ta na ruwa da na sama zuwa yankin gabashin tekun Mediterranean. Sannan za ta baiwa Isra'ila ƙarin kayan aiki da kuma na yaƙi. Matakin na zuwa ne bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila, lamarin da Shugaba Biden ya bayyana a matsayin harin da ba a taɓa ganin irinsa ba kuma mai muni. Wani mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka ya ce akwai Amurkawa da aka kashe a harin. Isra'ila ta ce an kashe mutum 700 yayin da aka yi garkuwa da kimanin mutum 100. To a fagen wasanni, ɗan ƙwallon Arsenal Bukayo Saka ba zai yi wa tawagar Ingila wasa biyu da za ta kara nan gaba ba, in ji kociya Mikel Arteta. Saka wanda ke jinya bai buga wa Arsenal gasar Premier League ba a ranar Lahadi da ta doke Manchester City a Emirates. Ingila za ta kece raini da Australia ranar 13 ga watan Oktoba, sannan kwana 4 tsakani ta fafata da Italiya a wasan neman gurbin shiga gasar nahiyar Turai. Rashin buga wasa da Saka bai yi ba a ranar Asabar an kawo ƙarshen karawa 87 a jere da ya yi a Premier League da Arteta ke saka ɗan ƙwallon mai shekaru 22. Matashin na fama da rauni da ya sa aka sauya shi a wasan Champions League da suka buga a Lens, inda suka yi nasara da ci 2-1 a ranar Talata, aka kuma cire shi a wasa da Bournemouth. A ranar Lahadi, Arteta ya yi nasara a kan Manchester City a karon farko a wasa takwas da ya fuskanci ƙungiyar. Haka kuma Arsenal, wadda ba a doke ta ba a bana a Premier League, ta kawo ƙarshen wasa 12 a jere da City ke yin nasara a kanta a babbar gasar tamola ta Ingila. Arsenal mai maki 20 iri ɗaya da na Tottenham tana ta biyu a teburin Premier League, yayin da Tottenham ce ke jan ragamar. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labarin ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto Ashiru Lon na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.